Kai tsaye kusan duk wanda ya san ka a TikTok, do tun kafin dai ya san ka da G-Fresh, an san ka daidai gwargwado. Daga bisani kuma sai ka haɗu da G-Fresh, ɗaya daga cikin shi ma fitattun fuska. Kuke abubuwan ku ka fito masa ko kuma kake taka rawa a matsayin manaja a cikin sabgoginsa. Kwatsam kuma sai aka ji kun yi uwar watsi, kowa ya kama gabansa. Me ya faru?
Abin da na so Ali Jita yayi kenan. Ali Jita kawai wani irin show yake yi, wani hargitsatsen show. Kamata yadda ake yi, misali yanzu kai ka zo ka ji nawa, ya kamata sai ka je ka ji nashi. An za a gane meye in ƙarya nake, in ƙarya yake ko
Eh, dama ai in muka ji nakan masu sauraro
So abin da Ali Jita ya kasa yi kenan, ya kirawo shi ya yi ƙarya da ƙarairayinsa a show ɗinsa, amma bai tsaya ya fuskanci wa zai kira kuma.
Yauwa jama'a, a cikin shirin ku na fitattun fuska wanda za mu je yanzu muna tafiya ne, za mu shiga, za ku ga yadda za mu tattauna da ita wannan fitaccen fuskar. Assalamu alaikum.
Ah, G Fresh Alamin Kano State Material, kai ne dama original ɗin ai.
Mazaje mazaje.
Eh, kai ne original ɗin ai, ya gari?
To ya abubuwa?
Wallahi lafiya kalau wallahi, ya al'amura?
Lafiya kalau.
Yau an shigo mana kenan.
Mun same ku lafiya.
Wallahi alhamdulillah.
Ah, jama'a, wannan shine Mustin Bestie, ɗaya daga cikin 'yan TikTok da suke shura.
Ko suke shura.
A wannan lokacin.
Ai, Mun gama shura mu ai yanzu.
Kuma shi ma fitaccen fuska ne. A haba, yaushe ma aka fara?
Mu yanzu sai dai mu ba da shawara a yi shura.
Yaushe ma aka fara?
Ah, alhamdulillah wallahi. Ai TikTok ko yanzu ta yi bindiga aka daina yi, alhamdulillah. Mun samu abin da muka samu, tunda kaga kowa ba zuwa zaka je ka rinka nuna abin da ka samu ko kake yi ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Eh.
Ka san akwai 'yan packaging da abin ma da ba su samu ba sai su nuna sai su samu.
Ƙarya ba. Wani ma na wani suke nuna.
Kai baka haka kenan.
A kai, ni ma na yi. Abin da Allah ya bani shine nawa.
Kai ba ɗan ƙarya ba ne?
Kai, Allah ya bani yi. Ai ni ƙarya ba ta da amfani a wurina. Me to in ne ƙarya me zan samu? Me za a bani?
To ai su ma masu ƙarya sun san fa ba abin da za su samu.
To ai idan kai ƙaryar kaman kana jawo kanka, nuna kake kana da shi ko baka da shi. Dan da yawa kaga ai abin da suke yi kenan.
Ka san yanzu fa ana mugun zamanin wannan ƙarya fa.
Kuma wallahi Baran gaya ma, akwai wasu mata da suke rigima a social media.
Tashe take yi.
Na rantse da Allah wasu daga cikin su wallahi 5,000 sha'awa take musu. Ni na sani.
Amma yanda suke packaging kamar sun fi ƙarfin miliyoyi.
Bakinta ma dai ta gaya mu. Wallahi kuma ƙarya ne. Wallahi.
To Muslim Bestie, mun gode da lokacinka da ka bamu za mu ɗan tattauna a taƙaice a matsayinka na ɗaya daga cikin fitattun fuska a faɗin jihar Kano, ko in ce a Najeriya baki ɗaya ko Duniya, tunda TikTok duniya ce.
A duniya gaba ɗaya, me faru?
Kawai kai ɗin ne da kake ɗan Kano, to shi yasa gabatarwa za ta kasance daga Kano.
Eh, to haka ne, gaskiya ne.
Eh, ana kiran ka Mustin Bestie, kuma Bestie dai ana ganin kamar wata ce mace baiwar Allah. To ya aka yi ka samu wannan sunan, wace ce Bestie?
To dai asalin sunana shine Musa Ali.
Musa Ali.
Ba kowa ya sani ba. Mustapha ko Mustin Bestie, wannan sunan da muke ba kanmu na kamar artist ko kuma wani jarumi ko kuma wani abu. To a jarumtar TikTok muka ba na ba kaina wannan sunan, kuma ya bi ni, kowa da shi ya sani. So wannan shine a taƙaice.
To ita Bestie ɗin wace ce?
Kawai suna ne kawai na gaya maka.
Ba wata bace Bestie?
Babu wata da nake ita wani bestie.
Ko sanda kana tashan irin soyayya ɗin nan?
A kai, ni ba wani Babu, babu, ba wata bestie. Bestie kawai ₦1,000 ce bestie. Shi ne wannan.
To shikenan, kai tsaye kusan duk wanda ya san ka a TikTok, do tun kafin dai ya san ka da G-Fresh, an san ka daidai gwargwado. Daga bisani kuma sai ka haɗu da G-Fresh, ɗaya daga cikin shi ma fitattun fuska. Kuke abubuwan ku ka fito masa ko kuma kake taka rawa a matsayin manaja a cikin sabgoginsa. Kwatsam kuma sai aka ji kun yi uwar watsi, kowa ya kama gabansa. Me ya faru?
Abin da na so Ali Jita yayi kenan. Ali Jita kawai wani irin show yake yi, wani hargitsatsen show. Kamata yadda ake yi, misali yanzu kai ka zo ka ji nawa, ya kamata sai ka je ka ji nashi. An za a gane meye in ƙarya nake, in ƙarya yake ko
Eh, dama ai in muka ji nakan masu sauraro za
So abin da Ali Jita ya kasa yi kenan, ya kirawo shi ya yi ƙarya da ƙarairayinsa a show ɗinsa, amma bai tsaya ya fuskanci wa zai kira kuma. To a taƙaice dai Allah ya haɗa ni zama da Garba.
Abubakar ba?
Eh, mun yi zama da shi, dan na ce G Fresh a gaban ka ai na yi rashin kunya.
Ah, to Ai nickname ɗin shi ne.
To ai kai ne G Fresh ɗin ai.
Ni kaga ai Al-Amin ake.
To Alamin G Fresh.
Eh.
Ba sunan ka ba ne?
Haka ne.
A to kuma ka ce wannan. Saboda haka na ce G Fresh a gaban ka na yi rashin kunya.
Na'am.
Kai ne shi, kai shi Garba muka sani kawai. To amma dai hala hayya halin dai kawai dai kowa ya karɓa abin da ya karɓa shine dai kawai. So a taƙaice abin da ya zaman mu da shi, zan ɗauko maka kaɗan sai in tsakura ma in tafi can in gangara. A zama da shi Allah ne haɗa mu. Wata tafiya da muka taɓa yi da wani mai gidansa Muka tafi jihar Katsina, muka je muka dawo. A hanya shi wannan mai gidan nashi sai ke cewa, to kai me zai hana ku haɗa tafiya? Da ya ga mana content ɗin abin yayi kyau, sai ce, a to kai me zai hana kai ka zama ka tafi a matsayin manaja, shi kuma ya tafi a matsayin kamar shi ne kamar wanda za a ringa turawa gaba.
Ba shi ya nemo ko ba kai ka nemo shi
ba? Wanda ya nemo kowa a cikin ma, Allah ne haɗa mu. Tafiya za a yi, na ce akwai ni ma zan je oga. Sai ce to shi
Wane ne wannan ɗan tsakiyar da ya haɗa ku?
Wani mai gida ne dai, ba zan ambaci sunansa.
Ba sai ka kama suna ba, na'am.
Bai kamata ba yi, tunda shi ba yi bai expose ɗin kansa a social media ba.
Eh, ya dai Allah ya ba shi ladan wannan haɗin.
Yawwa, to amma shi ya san waye shi. So mutumin kirki ne, akwai shi da taimako. To muka tafi, muka je muka dawo, a hanya ya gaya mana wannan. Daga nan abu ya fara, muka fara ƙoƙari muka haɗu. Sai Jetan ya samu labari. Jetan kira ya ce min gaskiya a lokacin Jetan fa sai yake ce min Ya ga tafiya mar G-Fresh, ce gaskiya hakan yayi, zauna da shi irin gaya mai gaskiya, saboda abin da ya kamata kenan.
Aminu Jetan.
G-Fresh idan babu wani a kusa da shi to abin zai kawo matsala. Da Allah a ci gaba da gaya mai gaskiya da dora shi akan hanya. Muka fara tafiya da shi. So wannan shine haɗuwar mu. To ba kowa zai iya zama da G-Fresh ba, dan ina ganin cewa ko kai da kake dan uwansa, kai kake shi ya saki nono ka cafka, zan iya cewa billahi lazi zaman ka da shi ba za ka iya ba. Kai ciki ɗaya ka fito, amma na daure tsawon shekara 2.
Amma me halin nasa da kake ganin ba za ka iya zama wanda zai iya zama?
Ai akwai wanda za ka iya zama da shi. Za ka iya zama da mutum ko dan kirkinsa, ko dan mutuncinsa, ko dan tausayinsa, ko dan yakanarsa, ko da akwai sun ragu ko kaɗan ne, ba su da yawa, za su kai ka zauna don wannan abu.
Ba shi da su?
Saboda mutumin da za ku zo ku zauna ku samu kuɗi, ko an ba ku kuɗi, sai ya zo ya zama na cewa a ai shi aka bawa, shi ne celebrity, kai ba celebrity ba ne ba. A'a, an ba ku wata dukiya ko wani abu, sai ce shi zai riƙe, bari ya san maka.
An taɓa ba ku kuɗi ya cinye maka?
An ba mu ₦500,000 zuwa mu Abuja, shine trip ɗinmu na farko da shi. Da muka je Abuja, mun je ramakon gayya a wa wata tsohuwar matarsa da ta je show ɗin Hadiza Gabon, ta yi zantuttuka, muka je ramakon gayya. Daga nan na ba mu shawarar ce ya kamata mu ɗan zagaya Abuja.
Shi fa yana da tsofaffin mata da yawa, wacce tsohon matar tasa?
Eh to bana ce ba, amma na ce tsohuwar matarsa da ta je show ɗin Hadiza Gabon, kowa ya san wace ce.
A ba dai kowa ba.
Kowa, ko kai ma ka sani.
A gaskiya ban sani ba.
To in ma baka sani ba, ni zan baka iya nan, ku je ku bincika ku gano. Daga nan muka tafi Abuja, muka je su Sheraton, su wani manya-manyan otal dai haka. Ni nake da wayo da tunanin ma da za mu je nan wurin, domin me? Na san cewa akwai masu ganin mu, za a yi haɗuwa da mutane manya mu gaisa, akwai masu ganin mu. So daga nan hakan ya faru, aka ba mu kyautar 500,000. Wallahi ina jin mai akwai Abdul Ahmad mai kwashewa ya haɗa mu da wani mai gidansu, ya ba mu kyautar 500,000. Ba mu wani kyautar kuɗi, aka tura mai account ɗinsa. Still wani ya zo ba mu kyautar ₦100,000, aka tura mai account ɗina, sai ya ce min ai wannan 100,000 ita zan riƙe, shi i riƙe 500,000. Na ce wallahi baka isa ba, uban kuturu ya kaɗan.
A zai iya ganin ko dan shi aka bayar ko?
Shi waye shi?
A matsayinsa na sananne ko?
Na yadda, to an bayar dan shi. Ni na tuka shi daga nan zuwa Kaduna, na tuka shi daga Kaduna zuwa muka tafi Abuja. Dan sa ne ni.
Shi yasa ya ce ya ba ma 100,000 da aka.
100,000 mai take nawa take? Allah ya tsine mata albarka da zai ci ya ban 100,000. Sai mun kamata yi mu raba, in mu raba ba a ce ai kaman 60-40, ina ganin haka, ko kuma a ce ma 30 a ce 70 misali.
Kana ganin haka shine adalci?
Yau na yarda da wannan, amma a shi sai dai a yi 10%. Ta yaya za haka ta faru?
Tun farko sanda za ka fara managing ɗin shi, ba ku yi magana makamanciyar haka ba?
Ban yi wata magana ba.
Ta cewa an samu kuɗi ga yanda ya kamata a yi.
Ban yi wata magana ba. Zube kawai muke yi abin haka muka tafi, kamar abin zai ba da wani light, amma abin bai bayar ba.
To kaga ai shi zai iya, wataƙila zai iya tafiya a matsayin an samu abu kawai zai maka ihsani ne, tunda ba ku tafi akan in an samu kuɗi a raba daidai ko a samu 70-30 ko wani abu makamancin haka. Shi yasa da ya samu 500,000 da kuma wata 100,000 sai ya bar maka 100,000.
To a ƙarshe sai na tuɓe, ya tuɓe a cikin hotel, za mu daku.
Duk girman ku da shekarun kuɗin nan kuka tuɓe?
Eh wallahi, sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Kuma kun da ku?
Eh mana, a ba da ku ba. Mai gidan nan ne ya magana, ya ce da Allah a yi haƙuri, kar a yi haka, kai wane ya za ka yi haka, ka ɗan ware mai nashi ka bashi mana. Ya danne shi dai da ƙyar dai, ya ƙaro wata shege ₦50,000 ɗora ma akan 100,000 nan na haƙurci, je ka. To akwai shi da son kansa. Baya ga wannan kuma muka zo muka tafi ɗaurin auren matarsa da suke tare, nan ma muka je aka ba mu, muka samu 800 ko miliyan 1. Shi ma nan Ko sisi bai bani ba, haka na haƙura.
Adamawa kenan? Shi haƙura kai baka tuɓa riga ba?
A to me zan tsaya na tuba riga? Na ga na san halin mutum, na ga na san halinsa. Haka mun ci gaba da haƙuri da shi, muka taɓa ci gaba da rayuwa har ta zo gaggarar da Allah ya kawo ƙarshen zaman mu. Kuma ina alfahari da kan alhamdulillah, duk tsiya na samu ilimi, Ilimi na ganar ilimin rashin mutunci ne na gani.
To amma wai rabuwar takun, wannan dalilin da ka lissafa su suka sa kuka rabu ko kuma akwai wani abu?
Ba su ba ne ba. Ai mun dawo mun ci gaba da zama. Batawa mun bata, inda akwai lokacin da muka je na Hizba suka kama shi, ni na je na fito da shi. Na fito da shi ma wata ziga ta ce masa ai ni na sa aka kama shi. To wannan ma bai muka dai muka yi rigima a nan ma, ina jin kai ma ka sani, na kira ka na gaya ma. Kaga bidiyon da ya zo ya fara yi a kaina. So wannan dai ta wuce dai, aka zo aka sasanta dai da sauransu dai. So akwai lapses da yawa da yake da su na matsaloli wanda idan kai baka yi haƙuri ba, to wallahi za ku tashi hankali da shi.
To yanzu bayan kun rabu, ya kama gabansa, ka kama gabanka, me kuma ya faru? Irin ya yanayin ci gabanka da abubuwan ka suka kasance?
Alhamdulillah, bayan rabuwa alhamdulillah ci gaba da yawa, saboda kaka muna tare in aka samu aiki, na je nemo aiki a matsayin kamar management nake yi ko managing.
Wani irin aiki kake nemo?
Aiki irin na adverts.
Na'am, na tallata.
Na tallaka ko biki ko wani abu. So sai dai in je in kai masa. Amma alhamdulillah yanzu na kai dama ko a lokacin ma muna tare, ni nake yi masa scripting na abin da zai faɗa a tallan, address da waye, duk baya ma sanin ma me zai yi. So da kai ba ma wannan ba wai zan wai cin mutunci ko na ba. In fact ba ma shi da company irin registered company, irin wannan kamfani ne kamar a ce Gfresh Alamin kaza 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 a matsayin kamfani ne, to ba shi da shi. Ni nake da kamfani Arewa Online, TikTokers Online Media Concept.
Kamfani registered.
Registered company da gwamnati. Na yi da shi nake zuwa nake karɓar kamfani a tallaka a kamfanonuwa, zo mu zo mu yi. So a cikin kuma abin da za a ba ni a matsayin wanda nake yin wannan, sai abin aka ba da misali 100,000, sai a ban 10,000 ko 15,000. Ni ne mai kamfanin, ni ne na nemo tallan.
Kai ne mai kamfani.
Yana gida yana bacci, ba zai tashi ba kuma insha Allah sai ƙarfe 3. In ya kwanta bacci tun ƙarfe 6 ko kuma ƙarfe ko da asuba ya kwanta, ba zai tashi ba sai ƙarfe
To ai yana ganin ba kamfanin ne yake janyo tallan ba, ɗaukakar tasa ce take janyo.
To ai ba haka ba ne ba. Idan kana da kyau sai ka ƙara da wanka, ka samu ɗaukaka, baka da management, ta yaya za ka samu ci gaba? Ai management shi ke kawo komai da ci gaba da sauransu. So daga nan da muka rabu, alhamdulillah ni nake yin talluka na, ko kuma aka bani babban talluka aka ce a kawo TikTokers. So a matsayin nan kaman manager ko ina harkar management, to sai kawai in tafi in je in magana da kai, nawa zan baka, zaka yi tallan kaza, eh zaka yi talla akan kaza. So ni zan sa maka ido, ina da lauya da zaka zo ka sa hannu cewa ka karɓi talla akan kaza, zaka yi posting ranar kaza. Idan baka yi ba, za mu maka akwai charges za a yi maka. Sannan kuma ni na riga ne magana da kamfani, in sun ban naira miliyan 1 misali a kanka, zan iya baka naira 250,000, 500,000 zan iya baka. Wannan is under my company. Ni na shawara na je nemo aiki na, na zo na nemo ka kai. In za ka yi ka yi, ba za ka yi ban canza wani. Haka nake yi.
Wasu za su iya ganin ko kai ne ba ka iya zama da mutane ba, kasancewar bayan rabuwarka da Gfresh akwai wata 'yan Rijiyar Lemo da kuke abubuwa tare, ita ma kuma sai still dai kuka rabu. Wasu za su iya ganin a anya ko kai ne dai baka iya zama da mutane.
Ita wannan A ba haka ba ne. So ita kamar Rijiyar Lemo, na so a ce tafiyar mu ta yi nisa a matsayinta na 'ya mace wadda kuma take da karsashi, take da kuma ƙoƙarin iya acting da sauransu. Wallahi da Rijiyar Lemo ta kwantar da hankalinta, mun kaiwar haka da ita a matsayin shekara ɗaya yanzu da in mintuna da ita kenan, ko da a ce mun zauna ko wallahi da ba wannan magana ake ba.
Ita ma manajin ɗin ta kai
A ita wannan mun haɗa kai ne a matsayin kamar like kamar soyayya muke kuma abin Ba soyayya muke, kamar soyayya muke yi wadda za ta ja hankalin mutane.
Kama ko kuma soyayya? Soyayya da kuke kai da ita?
Irin ta TikTok, ba wai soyayya ce ta gaskiya ba, ina son ki kina so na. Tunda a gabana ta yi waya da samarinta, a gaban zan yi waya da ni ma wadda nake so, kaga ba soyayya ba ce.
Eh, na gane.
So hatta ban shawara, an ba ta shawara.
Business ne kawai dai haka.
Kawai business muke yi, kuma da a ce ya daure, na tabbatar da cewa ba wannan magana ake ba. To samarinta da suke tare suke ganin kamar ai soyayya muke yi, na fi su kamar structure, na fi su fuska da sauransu, na fi su kyau, zan iya irin ƙwace ta ko ta je tana so na da gaske ta rabu da su. Su suna da kuɗi, ni kuma ina da fuska, ina da structure, ina da kuma hayya hayya.
Eh, ba kai baka da kuɗin kenan?
A ni ban da kuɗi, ni ban da kuɗin da zan ba mace gaskiya, amma fa akwai lafiya.
To ita me za ta yi da lafiyar taka?
A'a babu, amma dai a misali nake nufi ku gane, ai ba komai Allah zai haɗa maka ba. In baka da kuɗi Allah zai baka wani abu, in kana da kuɗi Allah zai hana ka wani abu. Ai da ma haka ne.
Su ba su da lafiya da masu kuɗin?
Eh, ban ce ba, ai akwai masu lafiya mana. Ai ban ce ba, na ce maka dai ba komai Allah zai iya haɗa maka ba. Zai iya baka lafiya ya hana ka kuɗi, zai iya baka kuma kuɗi ya hana ka lafiya.
Wani kuma za a iya haɗa mai duka.
Za a iya haɗa mai duka. Yawwa, ashe kai ma ka fahimta. So da ta yi haƙuri ta zubar da maganar su, wallahi wallahi tallahi da ba wannan magana ake ba.
Saboda tana da ɗaukakar, sannan kuma akwai taurari sosai a tattare ta na jama'a su sota.
Eh, ta ya ka san da taurari?
Saboda abin da ya sa ai mutanen da suke lokacin da muka fara wannan abin suka ringa bibiyar ta, mutane yiwu suka yi kanta, su kaga abin namu ya haɗu kenan. To da zarar mun yi faɗa kuma abin ya yi ga abin ya yi sanyi. Idan kuma muka taso mana tare mana sai ga mutane yiwu ai ta live ana ta magana, ana ta magana mu, ai ta magana akan mu. So amma idan aka yi rigima abin ya watse, sai ga yanzu sharban gaji an ce Khadija Rijiyar Lemo ko Mistin Besti ana haɗa ko wani abu. Kaga ya ce sabgar can, ni ma an sabga ta daban.
A TikTok su wane ne manyan aminanka a maza da mata?
To ni dai a TikTok ban da wani amini gaskiya. Amini na wanda zai bani aiki ya ce ga talla, to shine ni kawai amini na.
Baka da wani amini?
Ba da shi. Babu wallahi.
A yau ana yawan samun matsaloli da faɗace-faɗace tsakanin 'yan TikTok da 'yan Kannywood, kuma kusan zaka ga kamar ɗan Juma ne da ɗan Jummai, kusan kowa jarumi ne, da ɗan TikTok da ɗan fim. Me yake kawo a ganin ka yawan faɗace-faɗace?
'Yan fim suna jin haushin cewa 'yan TikTok sun samu ɗaukaka a bagas, bayan su sun kwashe shekara 25 30 suna ta fama, yau an zo an binne su, ba da su ake yi ba, ba a ta su. Sai za a ɗauki talla a ba wa ɗan TikTok tallan 500,000, za a ba shi tallan naira 300,000, su suna nan ko tallan 50,000 ba a ba su ba. Wanda za a ga an ba talla, ina jin kamfanin Mai Shadda ne ke ƙoƙari yake karɓo talluka manya yanzu yake yi, sai shi ma sai ya ga damar wanda zai kira a cikin jaruman ya ba su, sai wanda na kusa da shi wanda yake ba su aikin fim ko sai yake sa su a fina-finan shi, su yake ba aikin talla. Mai Shadda ne kaɗai yake tallaka. Sai kuma za a ga wasu ma tallan data waye, yawanci wannan ƙarin tallaka ana ɗan ba su. Amma kana so ga talla ya fita, talla an yi ma shi ya je viral, sai dan TikTok, saboda yanzu nan zai yi shi ya watsa, mutane nawa za su kalla? Babu wutar lantarki yanzu, ba kowa yake da sola zai je kunna TV je ya kalla ba. Kaga ko dole a ba dan TikTok wanda ai wayan nan ka kai caji ₦50 a caza maka, ka zo kai scrolling ka sa data ₦100 kalli abin da yayi.
Wannan shine yasa 'yan Kannywood suke jin haushi.
Wannan shi abin da sai Kano suke jin haushi.
A kwanakin baya an so a shafe TikTok a goge ta gaba ɗaya a gwamnatance kuma. To ku kuma ga ku 'yan TikTok ne sama da ƙasa. To inda an goge ta, a ganin ka yanzu ya zaka kasance?
A to dama da sana'ata. Ni ai injiniya ne na sola. Ni ina haɗa sola. Shine sana'ata, shine aiki na. Duk wanda ya san ni a TikTok ɗin ma a tafaffari posting nake na kayan sola da sauransu, da yadda muke installations da wattage da amps na harkar sola. So abin da ya faru kawai daga haka na balle ni ma na shigo na zama jarumin TikTok. So kuma har yanzu ina sana'ata, duk wanda ya ban aiki zan je na masa aikinsa, ko a garin Kano ko wajen Kano ma, tunda ina fita har su Shagamu duk ina zuwa ne aiki na. So kaga mun rufe TikTok dama da sana'a mu, kuma dama mu duk inda muke kawai neman kuɗi muke. TikTok ɗin ma sana'a muka bari ita, dan ba zai mu zo mu ringa harkar banza ko kuma irin misali yaƙe-yaƙe da cin mutuncin juna, ni ban iya wannan ba. So duk wanda ya san ni, ban taɓa cin mutuncin wani ba, ban taɓa zagin wani ba, ban taɓa kace na ce da wani ba, ko wallahi ba zan taɓa yi ko kai min sai dai in kalle ka in yi dariya, saboda ba abin da ban sai data ko in sai wayoyi na dan in zagi wani ba ko in ci mutuncin wani. Wannan shine a taƙaice.
Akwai mutane da yawa da suka mai da TikTok a ofis ɗinsu, kamfaninsu, ma'aikatarsu. Kenan kai ba haka ka mai da TikTok ba, kana da wata sana'ar.
A ta ina da sana'a ta sola. Ni ana gaya ma cewa daga technician.
Bayan sola ɗin akwai wata sana'ar ko kuma dai ita ce?
A sola ai sana'a ce gangariya, tunda kaga zaka yi kasuwanci a ciki, ka siyo ka siyar, sannan zaka zo ka installations, ka siyo kaya a kira ka zo ka haɗa, kuma aiki mai kyau intact za a haɗa maka. Saboda ni na karanci aikin Abuja, na je ni aiki da 'yan Chinese. Muka yi aikin, muka dawo aka ɗan da ƙwarori muka yi aikin da su muke aikin, dan mai gidana ma Lebanese ne, ba wai irin mutanen baƙaƙen mutane ba. Sannan kuma a nan Kano France Road ina ganin ba mu fi mu biyu zuwa uku mu muka iya gyaran fridge na sola. Idan kuma da akwai, na kalubalanci mutum ya zo ya ce ya iya gyaran fridge na sola, saboda ba kowa ma iya sanin compressor shi da kuma ainihin box ɗin shi da ake sakawa domin ya starting ɗinsa. So duk irin wannan abubuwan na riga na karanci shi.
An taɓa maka wani comment a TikTok da ya fusata ka sosai har ka so ka ɗauki mataki?
Farko kafin na san me TikTok ɗin, akwai wanda suka yi, ko in ce wani da ya taɓa min irin wannan abubuwan, abin ya daman, na ji kamar ma in daina. Sai na gane ashe fa sai fa an zage ka ma fa shine ma fa wai bidiyon ka yi. Ni yanzu ka zage ni ma wallahi ban damu ba. Saboda me? Na san cewar kawai na farko kan ka zagi kanka, na biyu kuma ka tura na tafi, shine kawai.
Eh, baka mai da martani.
Ba na zagi. In ka zage ni sai dai in na ga wanda na sani ne ko kuma abin da akwai cin mutunci, zan ma nima zagin tsaman nama.
Eh, to yanzu a ƙarshe, wanne kira za ka yi akan irin 'yan TikTok ɗin da suke yawan cin mutunci ɗin da zage-zage da wulaƙanta mutane da
To hatta ita kanta wadda ake zarginta a kafar sada zumunta gaba ɗaya cewa ta buwaye al'umma, wallahi tallahi yadda muke zaune da kai ɗin nan a wurin cin abinci da ni da ita da shi ai ainihin gogon naka, wallahi sai na taɓa gaya ma cewa wannan farace-faracen babu riba, a daina yin
To amma gaskiya kana ɗan lulluɓe mu fa. Wace ce ta buwaye mutane?
Ai kowa ya san wace ce.
Haka tun ɗazu kake cewa, sai ka ce kowa ya sani, kuma ba lallai fa kowa ya sani ɗin ba.
To Mama Mai Giranol.
Wa?
Mama Mai Giranol.
Mama Mai Giranol.
Eh.
Ka dai ƙara dai gindayar da wasu.
To Bacogala.
Cogala.
Eh.
Yanzu a haka kowa zai gane a ganin
A to budurwar matar Rabi'u Buje tsohuwa.
Matar Rabi Buje tsohuwa.
Eh.
To ban dai sani ba ko wasu sun gane, ni dai ban.
Ai kowa ya san wannan yaran. Eh, kowa ya san wannan yaran. Rabi'u Buje ba? Da tsohuwar matarsa. Ai kowa ya san shi.
Ita tana cikin masu cin mutunci ɗin kenan da.
To ai shine abin da ke faruwa. Tunda misali za a zo a ce yau a wannan ya cikin masa, wannan cikin masa, hatta bawan Allah nan da yake Nijar, dan tsigigin gayan nan dan fari, shi ma yadda suka yi duk amincin su sai da suka hayaniya suka watsi. Gashi yanzu an dawo an shirya da mai alkyabba ta Kano, mai masarauta ta Kano, mai sarautar Kannywood, gashi na ga sun shirya da ita.
Masha Allah. Ana ta yaɗa wata magana yanzu cewa ɗaya daga cikin ku a TikTok, Teemah Makamashi, duk da ita 'yar Kannywood ce, an ce ta yi aure. Kana da masaniya akan haka?
Wallahi to kaga ai ni ma yanzu zan yi aure, uban wa na gaya ai ta burge ni. Sai dai kawai ina tunanin zan ina ta shawara in yi dinner ko kan ne dinner. Ni ma auren zan yi.
Kai ma kana kan gaba kenan.
A'a, to ni bayan sallah insha Allah. To kaga ni na ma faɗa anan, amma yawanci ba ma a faɗa. Ni ma bari sa zan faɗa saboda ni ma ina so zan dan gwada in gaya abin yake.
Eh, capacity ɗin ka zaka gwada.
Yawwa, in gaya capacity na yake. Yawwa, shine.
To na fatan alkhairi zaka yi wa Tima ɗin da ta yi auren yanzu?
Da Tima da ba Tima ba da koma wace ce suka yi aure, Allah ya zauna da su lafiya. Allah Ubangiji ya ba su zuri'a mai kyau in har sun yi dan Allah, sun yi dan su samu zuri'a, ba sun yi bai saboda kawai su ba wani haushi, dan ka san akwai masu aure dan su bata wasu rai. Na yi aure, ai na yi aure, ita ba ta yi aure ba. Ai to irin wayannan auren nasu su ma ba wani lada a ciki. Ana so kai aure tsakaninka da Allah, ka zama da matarka tsakanin Allah, ko ki zama da mijinki tsakaninki da Allah. Wannan shine magana gaskiya.
To masha Allah, Muslim Bestie, mun gode sosai, kuma shirin Fitattun Fuska ma ya gode da lokacinka da ka bamu da muka tattauna.
To ina godiya shirin Fitattun Fuska da ya zaɓo ni a wannan sati.